Kai, Maryam Nicki Minaj, ban so kin tanka ba. Ai tun da kika ga G-Fresh dama yana harkan kwaltarsa kika gan shi, kuma a haka kika gani kika ce kina so kika aura. Saboda haka duk abin da kika zo kika gani a gidan shi ko kuma duk halin da kika gan shi da shi, daman can ya saba, bai kamata ki tanka mishi ba. Kuma mijinki yana miki magana, kin san kuma a midiya yake magana nan, kamata yake tsit, ki ja bakin ki ki shiru. Bai kamata ki mishi rashin kunya ba, saboda ko banza mijinki ne na aure, kina ƙarƙashin sa. Duk lalacewansa kina ƙarƙashin sa, bai kamata ba. So na yi ko da za ki mishi rashin kunya, duk abin da za ki mishi ya zama na bayan ya kashe kyamara sannan ki mishi. Amma yana faɗa kina faɗa, har tsawa kike mishi. To ai dama da kika aure shi kin san me kika aura. Kin san me kika aura. Dama dan bala jawo ne kuma dan kwalta ne, ya saba kwalta. Kika ce kin ji kin gani kika aure shi. So kuma wannan tsohuwar matar shi ce, daman can su sai da suka yi aure suka rabu, sun ji sun gani sannan suka rabu, sannan suka ya je auro ki. To dan kin ga suna mutunci ko haukansu in suna, bai kamata ki yi magana ba. Yanda kika sa idan ki da farko kika yi haka, kamata ya ki manta da su, ki harkan gaban ki, su yi harkan gaban su. Amma shi namiji ne, ke kuma mace ce. Kin ga yanzu na farko shi yayi laifi, eh, me laifin shi? Ya je yayi bidiyo da tsohuwar matarsa, bidiyon da bai dace ba. Ko da matar aurensa ce bai kamata ma ya nuna ba, ballantana kuma tsohuwar matarsa. Eh, an ji bai kamata ba kuma, amma ki karki manta shi ɗa namiji ne fa. Kin ga duk abubuwan da yayi, mai da martanin da kike mishi, yana faɗa kina faɗa, kina ihu, yana miki magana kina ihu, kina nuna ke kina da zuciya. To wallahi tallahi laifinki ya ninka nashi. Saboda ko banza mijinki ne, ko kare ne ma da kin da kika ce kin ji kin gani kuma kina ƙarƙashin sa, kamata ya ki respecting nashi. Duk abin da za ku yi ya kamata a yi shi a bayan kyamara, tunda ai faɗa yake miki kuma yana gaya miki ra'ayin shi ne, kuma yana da power akan hakan nan. Yana da power, yana da damar da zai gaya miki duk abin da yake so. In shi yayi, kamata ya ke ki shiru. Daman can ba za ki iya ba, kar ma ki fara. Ki kama kanki, ki yi shiru, ki ci arziki, ki bar shi a mazauninsa. Kin zo social media ne don ki samu arziki, ki ci arziki, ki bar shi a mazauninsa. Amma in kika ce za ki ja da shi, in kika ce za ki ja da shi, shi namiji ne, ya fi ki fawa, kuma zai iya hana ki ki hannu. Shi ya ci gaba da bala ja'unsa da kwaltancinsa, kwalta dama ya saba ta. Saboda haka ki fita harkansu, ki sa musu ido, ki sa ido, ki kallo. Daman Sadiya Haruna yar kwalta ce, G-Fresh dan kwalta ne. Daman sun saba abinsu, sun san halin juna, sosai ki sa musu ido. Ke ko zama auren ki iya kawo ki, kuma ki zama auren ki, ba ruwanki. Ai inda zaki nuna irin wannan kishin, ba G-Fresh zaki aura ba. Tunda kika ce kin ji kin gani kuma kika aure shi, to wallahi duk yanda ya dama miki kunun nan a haka zaki shanye shi. Amma shawara ta daga ƙarshe, wallahi kar ki kuskura ki kashe aurenki, ki zaman ki, ki sa musu ido, ki ja baya, ki shuru, ki ci gaba da ibadanki. Ni dai abin da na gaya miki kenan, kuma shawarar da na baki kenan in kin ɗauka.
Kada wata ta goma shi ta wuce ki. So nake ki zama babban mace, ki zama kina yin yanda kowai bace babban mace take a Najeriya. Allah ya bani ɗaukakan da a ce na bar account daga lokacin da aka ɗaura auren mu zuwa yanzu, da a ce account na baki kin fara TikTok daga sanda aka yi auren mu zuwa yanzu, da yanzu followers ɗinki sun getting to 1 million. Original account kenan, mai one original followers. To da na hana ki yin TikTok, na hana ki ne, kina ji na aiko wannan saƙon saboda bidiyon da kika yi ne da kuma matan da suka je suna wannan maganganun da suke wani yana ci uwarsu, wallahi la'ada waje. Ni ba na faɗa, ni ba na faɗa, ni ba na faɗa. Aure in na ga dama, kina ji, duk wacce nake son in aura zan aura.
Ko 'yar gidan Fir'auna nake so in aura, wallahi zan aura. Ko 'yar gidan Fir'auna nake so in aura da uwar kuɗi na, wallahi zan aura. Yauwa. Ni ba za wannan kishi ne ko me wannan, me kika rasa? In the first, a'a, dan Allah, me kika rasa? Me kika rasa a rayuwarki?